Muna muku lale marhaban da kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu na wannan makon wanda ni Aisha Mu'azu zan gabatar. An kammala taron AIDS na ƙasa da ƙasa wanda ya gudana a ƙasar Jamus, inda aka bayyana ci gaban da aka samu da kuma sauran ƙalubalolin da ake cin karo da su wajen yaƙi da cutar HIV da AIDS. Daga cikin abubuwan da aka gano, masana ilimin kimiyya sun bayyana cewa wani mai fama da cutar HIV wanda aka yi wa lakabi da Berlin Patient, wanda ya nuna alamun ya rabu da cutar bayan lokaci mai tsawo yana shan maganin, sannan aka yi mishi dashen 'ya'yan halittu. Rahoton hukumar UNAIDS na bayan nan ya nuna cewa an samu raguwar mutanen da suke mutuwa a sanadiyar cutar AIDS da kaso 69 tun bayan yawan mace-macen da aka samu a 2004. Sai dai kuma an samu sabbin kamuwa da cutar akalla miliyan 1.3 a 2023, inda mafi girman kason sabbin kamuwar ya kasance a nahiyar Afirka. Za mu fara daga ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda ake fafutukar ganin an rage yaduwar cutar da ƙwayar virus take sanadinta.
Rahoton Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da cutar AIDS ko SIDA na shekarar 2024, wanda aka fidda a lokacin taron yaƙi da cutar SIDA na duniya da aka yi a bana, ya nuna cewa mutane miliyan 30.7 da ke ɗauke da cutar HIV ke shan magani a yanzu haka. An samu raguwar mace-mace masu alaƙa da cutar SIDA da kashi 69 cikin ɗari tun bayan da cutar ta yi tsanani a shekarar 2004. Haka kuma an samu raguwar mace-macen da kashi 51 cikin ɗari tun daga shekarar 2010. Bayanan rahoton sun nuna cewa an samu ci gaba wajen ba masu ɗauke da cutar damar samun magani da kuma raguwar mace-mace.
The data shows progress. 9 years ago,
Bayanai sun nuna an samu ci gaba. Shekaru 9 da suka gabata, kashi 47 cikin ɗari na masu ɗauke da ƙwayar cutar HIV ne kaɗai ke karɓar magani. A yau adadin ya kai kashi 77 cikin ɗari. Hakan na nufin an samu ƙaruwar kashi 30 cikin ɗari na masu fama da cutar da ke samun magani cikin shekaru 9 da suka wuce. Amma har yanzu ƙasashen duniya ba su hau hanyar kawo ƙarshen cutar sida nan da shekarar 2030 ba. A cikin kowane minti ɗaya ana samun mutum ɗaya da ke mutuwa sakamakon rashin lafiyar da ke da nasaba da HIV.
Hukumar UNAIDS ta ba da rahoton cewa kusan rabin sabbin masu kamuwa da cutar HIV a shekarar 2023 na a gabashi da kudancin nahiyar Afirka, yayin da ake da kashi 15 cikin ɗari a yammaci da tsakiyar Afirka. A shekarar, yara 120,000 suka kamu da cutar kuma 76,000 suka mutu sakamakon rashin lafiyar da ke da nasaba da sida. An dai fara ɗaukar matakan wayar da kan jama'a a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Je suis une orpheline totale. J'étais la seule
Ni maraya ne, ni kaɗai ne a cikin 'yan uwana ke shan magani a duk rana kuma ina shan maganin ba fasawa. Ina ɗauke da ƙwayar cutar HIV tun lokacin da aka haife ni. Fiye da sau ɗaya na yi ƙoƙarin kashe kaina ta hanyar shan magunguna.
Masu lura da lamura sun ce yaƙi da kuma talauci su suka tsananta ƙalubalen da ake fuskanta a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Haka kuma rashin samun daidaiton jinsi na ƙara tsananta haɗarin kamuwa da cutar ta HIV.
Gender inequality and gender-based violence.
Rashin daidaito tsakanin jinsi da cin zarafin mata sun sa mata a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya cikin haɗarin kamuwa da cutar HIV, musamman a tsakanin masu shekaru daga 20 zuwa 24.
Cibiyoyin ba da tallafi kamar na CISJEU na taka muhimmiyar rawa wajen daƙile yaɗuwar cutar da faɗakarwa.
Le CIJEU, c'est un centre convivial.
CISJEU ko CISJEU cibiya ce ta matasa wadda ke yin ayyuka da yawa, kamar samar da kariya da wayar da kan jama'a da kuma jinya, kamar yadda ake buƙata a al'umma don kuma al'ummar. Mun kuma ɗauki ma'aikata 150 tare da horar da su, 80 a makarantu, saura 80 ɗin kuma a cibiyoyin matasa.
A karon farko a tarihi tun bayan ɓullar annobar HIV ko SIDA a duniya, yawan masu kamuwa da ƙwayar cutar HIV a yankin kudu da hamadar Sahara ya ragu ainun, yayin da aka samu gagarumin ci gaba a yaƙi da cutar ta HIV ko SIDA.
Sabon rahoton hukumar UNAIDS ya jaddada buƙatar ƙara samar da kuɗaɗe da kuma samun hanyoyin samun magani cikin gaggawa.